Tambaya abokina. Talauci ba daɗi, yana sanya kunci. Yaya za a yi ne in yi kuɗi? Ina tambaya abokina.
Na san talauci ba daɗi, yakan sanya kunci, amma na kira kai haƙuri shi ne nasara abokina.
Da ni da Zara huwa soyayya mun yi nisa, har wasu ma na cewa san ba irinsa. Ina santa ita ma soyayya ta ta riƙe sa, siga wani nan shirin mu a ƙarshe ya rusa. Ya zam nuna kuɗi, ko babu kuɗi na auren Zara'u, ka duba batun abokina. A yanzu babbar matsala ta gidanmu ka duba, kuna yau batu samsam ba za a duba ba. Gashi kuma ni ne babba gidanmu ka duba, amma yau kanina ne babba a gidan ka duba. Dan ya fi ni kuɗi, ni ko babu kuɗi, kuma shawara za a yi da shi ne ake abokina. Ka duba yadda muka je gun Izza da Isa, na ba su hannu domin ni da su mu gaisa. Sa kau da kansu zuciya ta nan ta sosa, abin ya ban haushi musamman ma Izza. Ka duba da Isa yadda mun ka tasa, amma yau ya ni da babu kuɗi abokina.
Na san talauci ba daɗi, yakan sanya kunci, amma na kira kai haƙuri shi ne nasara abokina.
Yanzu babbar matsala ta ni idan na tuna shi, shine ilimi wanda rayuwa ba irin shi. Ganan abokaina dukkan su sun ɗibi da shi, sun yau ilimi sun bar ni ina ta jin haushi, domin ban da kuɗi kaga babu taɗi. Sun yau ilimi sun bar ni, ka duba batun abokina. Mutuncin mutum naira ne hakika ka duba, inda babu kuɗi babu mutunci ba da wai ba. Su dai mutane mutunci kuɗi ne ka duba, idan babu kuɗi daraja san ba za su gani ba. Mutuncinka kuɗi, idan babu kuɗi babu wanda zai daraja ka cikin zamanin na abokina.
Kayo haƙuri abokina komai barwa Allah, kayo salatin annabi abba gumbatula, kayo nafila sannan sai ka zama hin farilla, ka roƙi Allah hanya ta kaɗe sai ya ɓulla, ka zama roƙi Allah ka zama ke rasula, komai zai sauƙi alfarmar annabi rasulillah.
Talauci ba daɗi, yana.
Sanya kunci, yaya za a yi ne in yi kuɗi? Ina tambaya
Na san talauci ba daɗi, yakan sanya kunci, amma na kira kai haƙuri shi ne nasara abokina.
Talauci ba daɗi, yana sanya kunci, yaya za a yi ne in yi kuɗi? Ina tambaya.